Ina roƙon al'ummar musulmi, sarakuna ne, gwamnonin jihohi na Najeriya da kuma wace ƙasar inda kake a duniya.
Da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu.
Masana'antar Kannywood fa ta gano karatun domin ta ci gaba da riƙe wuta kan fina-finai masu dogon zango a shekarar 2026. Ga jerin sabbi kuma zafafan series biyar da ake magana su yanzu haka.
Ina roƙon al'ummar musulmi, sarakuna ne, gwamnonin jihohi na Najeriya da kuma wace ƙasar inda kake a duniya. Allah ya baka iko ka taimaka a cikin halin da nake ciki, ba sai na faɗi sunan lalurata ba. Inda zan faɗa kowa zai tsorata ya gudu.
Al'umma, wannan ita ce baiwa Allah nan Zainab Abdullahi, wacce aka fi sani da Z Diamond, wacce take yar wasan Hausa ce FM. Allah ya jarabce ta da ciwo da kusan kowa ya san halin da baiwa Allah nan take ciki. Ana neman za a yi mata aiki, za a fitar ita ƙasar waje, amma har yanzu an gaza samun kuɗin da za a kai ta wannan ƙasar waje. Baiwa Allah nan ta yi bidiyo da kanta tana roƙon al'umma dan Allah da Annabi su taimaka mata, su taimake ta akan wannan larura ta akan wannan ciwo nata. Dan Allah al'umma ku shiga cikin lamarin baiwa Allah nan. Kasancewa da ƙyar take iya magana, na sa muryata domin ku ji account number nata da kuma bayani kafin ku ji daga bakin ta inda take roƙon ku. Da ƙyar magana take iya fita, tana cikin tsananin jinya baiwa Allah nan. Abin ciwon ya shafi zuciyarta ne. A inda za a sa mata tallafin ga wanda Allah ya ba iko shine 06 29 50 64 81, 06 29 50 64 81, da Hausa 0629506481, 0629506481 GT GT Zainab Abdullahi, GT Zainab Abdullahi. Dan Allah da Annabi al'umma ku shigo cikin lamarin baiwa Allah, tana cikin jinya, tana roƙon taimakon ku. Dan Allah da Annabi al'umma ku shigo cikin lamarin baiwa Allah nan. Za ku ji ƙarin bayani daga bakinta.
Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Na gode da addu'o'in da kuke yi min. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, sunana Zainab Abdullahi. Talatuwa a labarina. Amma mutanen gari sun fi sani na da Z Diamond. Mutanen gari sun fi sani na da Z Diamond. Ga account number na zan faɗi. 06 2950 6481, GT Bank, Zainab Abdullahi. Ina matuƙar
Da Ali Jita da Musa Mai Sana'a. Ban so na yi magana akan maganar ba, amma tunda ta fita, to magana ce da ya kamata na kirawo hankalinsu su biyan su sani cewa su ɗan uwa ne, mu'amala da sana'a ta haɗa mu. Yau in ka ga ɗaya a cikin matsala, ɗan uwansa ma na jini sai ya wuce, ba wanda ya san shi. Amma in aka ga ɗayan zai wuce, za a ce Musa Mai Sana'a ga Ali Jita cikin matsala, ko Ali Jita ga Musa Mai Sana'a cikin matsala. To kaga kenan mun zama yan uwa. Kamata ya ce ana girmama juna, ana mutunta juna. Ko me zai faru, kamata ya ce akwai girmamawa. Ali Jita, na gaya maka, yadda ka ɗau tsarin podcast ɗinka ba zai yi fa a zauna lafiya da wannan tsarin ba. Kiran sunan mutane ya ƙazatan ƙarara, kana kira ka ce wane kaza wa a'a, laifi ne mutum ya da sa siyasa. Ko da a ce ana tafiya a rigingine, ba a son gwamnati, ba a son mu ma mun yi adawa, ba wanda baya fitowa ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake so ko ya faɗi abin da baya so. Talla ne, ka tallata taka fahimtar, ka banni in tallata tawa fahimtar. Amma ka ce ta ƙarfin tsiya, baka san ya yake ci da iyalinsa ba, baka san ya yake kula da rayuwar ƴaƴansa ba, baka san bai taba ce maka ga lalura ta, taimake ni zan ciyar da iyalina ba, bai taba kawo maka kuka ba. To kaga ya ɗau layin da yake neman abinci. Harkar nan fa sana'a ce ita kanta, siyasar da 'yan siyasar sana'a suke su. Kaga suna faɗa, laifi ne? Kwanan nan Gawuna ya koma wajen Kwankwaso, Abba ya dawo wajen Ganduje.
A su ba su yi faɗa da kokawa ba, sai kawai wani ya zo ya ce kuma wai dan ka faɗi ra'ayinka, kana tallata sana'arka, wanda a nan mafitarka take, a nan kai kake ganin kake samu, sai kuma ya zama rigima. Ai in shawara za ka ba shi, ba haka za ka yi masa ba. Kira shi personal ko kuma ka kira shi da hikima, ka ce masa ga shawara kaza kaza. Wallahi in mutum ya fahimci zai bauta wa dutse ko bishiya, to fa rigima ba za ta sa ka hana shi wannan bautar ba, sai dai ka yi masa kira da hikima. Shi sa ai aka ce ud'u ila sabili rabbika bil
Masana'antar Kannywood fa ta gano karatun, domin ta ci gaba da riƙe wuta kan fina-finai masu dogon zango a shekarar 2026. Ga jerin sabbi kuma zafafan series biyar da ake magana su yanzu haka a masana'antar. Soyayya Ta, wanda aka fara gabatar da shi a ranar 16 ga Afrilun 2026. Baya ga tsantsan labarin soyayya, shiri ne da ya ƙunshi jarumai masu farin jini irin su Umar M. Sharif, Abdul M. Sharif, Maryam Booth da sauransu. Daga cikin abubuwan da suka sanya ake ganin shirin yayi saurin karbuwa shine yaduwar wasu clips ɗinsa a TikTok da ke sanya mutane zuwa su nemi ƙarin bayani a kansa. Wani Dare shi ma ya samu karbuwa sosai albarkacin yaduwar clip ɗinsa a TikTok. Amma ba iya haka ba, labarin da ya kunsa na cin amana da kuma jefa kowa a cikin zargin kisa ya ɗauki hankali. Bugu da ƙari ga Tsohuwar Zuma, Jarumi Mai Shinku da kuma Raliya Tamu ta Gargajiya. Kun tuna yadda fina-finan Kannywood na da ke tara ɗumbin jarumai a shiri guda? To nau'in Ɗanɗanon Matan Gida series kenan da ya ƙunshi labarin rayuwar aure, zamantakewar mata a gida, kishi, cin amana, rashin fahimta da sauransu. Ana danganta yawan jaruman shirin da irin farin jinin da ya samu a kankanin lokaci. Ina da Mata shi ma ya samu karbuwa ne bisa tsarin labarin shirin da kuma sanya jarumi Aminu Sharif Momo a matsayin jigo, wanda ya kware wajen iya acting na shiga halin tsaka mai wuya. Gudun bacin ran matarsa ne ya kai shi ƙara aure a ɓoye, kuma daga baya al'amura suka taɓarɓare masa. Kaddara kusan shine tauraron shiri mafi karbuwa da ke baza capacity yanzu haka a Kannywood. Ana alakanta karbuwarsa da tsananin kewar jaruma Nafisa Abdullahi da masu kallo ke yi tun bayan ficewarta daga shirin Labarina. Ga kuma Adam Zango da a baya aka yi zargin akwai alaƙar soyayya tsakaninsa da jarumar. Haɗuwarsa a shiri guda da kuma nau'in labarin shirin na tsananin kishi da zargi ya ɗauki hankali. Sannan tun kafin fara haska shirin an zuzuta shi sosai a social media har ta kai ga mutane sun ƙagu. Shin a cikin waɗannan fina-finai biyar da na zayyano, wanne ne ya fi ɗaukar hankalinku?
Tsohuwar jarumar Kannywood Hadiza Kabara ta jijjige teburi, inda ta bayyana wa duniya cewa fa akwai lauje cikin naɗi kan sabbin 'yan matan da ake ɗaukowa a masana'antar Kannywood. Wannan jijjige teburi da ya biyo bayan wani hira da aka gudanar tsakanin Hadiza Kabaran da kuma Hadiza Gabon. Wato dai Hadiza versus Hadiza. Wannan hira show talk show na Hadiza Gabon dai shine yake karaɗe shafukan social media baki ɗaya. Duk lokacin da aka yi wani hira, to sai fa an yi trending.
Duk rashin karɓuwarki, duk rashin iya acting ɗinki, ko kuma kin iya kina takamar kin iya, sai an jira ki, to baki isa ba ne. Wacce bata iya nan ba za a je a ɗauko ta, ko kuma wacce ake ganin bata yi suna ba ita za a je a ɗauko a bata role ɗin. Kuma sai kiga Allah ya taimake ta ta zama. Haka aka dinga wannan adalcin, saɓanin yanzu da ba adalci. Yaran kuɗin su ake saka ake yin fim ɗin ne, ban sani ba. Su suke ba su jarin ne ko ya ne, shine ban sani ba. Amma ina son su bani amsa.
Wannan furci na lauje cikin naɗi dai shine Hadiza Kabaran ta bayyana cewa a da a zamanin su, ko da kuwa akwai jaruma da tafi kowa a wannan lokaci, to za a je a ɗauko jarumar da bata san komai ba, sannan kuma bata iya acting ba, wato upcoming kenan, sabuwar jaruma, a bata role, ke kuma da kika kware a hana ki, duk don saboda me? A tura waɗanda ba su iya ba. To amma a halin yanzu abun ya sha bamban, inda Hadiza Kabaran ta bayyana cewa fa abun yana bata mamaki, ko furodusoshin da kuma sauran manyan 'yan Kannywood ɗin su suke ba wa 'yan matan jari ne su biya kuɗi a yi musu wani abu, ko kuma su 'yan matan su ne suke ba da kuɗi a ɗauke su a yi musu a saka su a fim ne. Abun kwata-kwata bata gane masa ba.
Duk wanda zai yi.
Billahi azim, wannan kayan aka ba shi miliyan 2 bai ki araba Najeriya ba.
A wallahi.
Wallahi wannan Na rantse da Allah.
wallahi ƙarya ne. Na layi da kai inda ka san irin abin da ne oga, ka san Allah ɗaya da wanda ya san da nayi 2019, Ganduje ya ce a bamu miliyan 5 5 da Sharon.
Idan ba na rantse da Allah nan ta Allah wannan gayan A wannan lokacin.
A wannan lokacin Tijjani Gandu ya je ya karɓa.
Shugaban kasa.
Amma wallahi azim.
Kai dan gwagwarmaya ne.
Ya gari ya Wallahi azim, saboda muna kishin al'ummar haka muka ki karɓar wannan kuɗin.
Wallahi wannan aka Allah aka jira shi aka shi.
Oga.
Kana ji shugaban kasa, dan gwagwarmaya ne, ka daina yi wannan.
Ai Kamar ya kai
Wannan wallahi kai ba dan gwagwarmaya bane.
Bai Ni ai a canza nake.
Yan kallo ma suna misali. Wallahi yan kallo ma suna misali mara alƙibla.
Yanzu bari in gaya ma, yanzu oga oga ya gaji, yanzu oga ba kishin ƙasa ya nuna ba.
Ai, ba ruwanka da
In kuɗi ne, wallahi za a bashi kuɗi yayi jam'iyyar nan.
Ba fa shi maganar muke ba.
Amma ai nuna kishin al'umma sai
Kai idan aka ce maka Abuja kai ci kana ci nan ɗinka. Ka ci abinci
A ganin ka fa kenan, a ganin ka kenan. A wannan tunanin ka ne, ba tunani Tunda baka shiga zuciya na ba.
Wallahi ƙarya kace. Jama'a, dan Allah wannan yana da alƙibla. Wallahi baka da alƙibla.
Wannan
Ji kwacin.
Alhaji Dauda Kahutu Rarara, da kai da matarka Aisha Humaira, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abun da kuka yi, wallahi dole a yaba muku sannan a muku addu'a. Domin na shiga ƙasan comment da yawa na mutane akan wannan hoton, sai in ga addu'o'i ake muku da fatan alkhairi. Domin wannan abun da kuka yi, wallahi abun a yaba muku ne. Jama'a, wannan Alhaji Dauda Kahutu Rarara ne da matarsa. Wannan dattijuwar ta tsakiya ko mahaifiyar Ibro ce. Alhaji Dauda Kahutu Rarara da matarsa sun kai ziyara wa mahaifiyar Ibro sakamakon shekarar su ɗaya, sakamakon murnar su ta cika shekara ɗaya da yin aure. Hakika wannan amana ce, ba ku manta da Ibro ba, domin Ibro mutumin kirki ne, mutum ne da ya ba da gudumawa a wa al'ummar Arewa, mutum ne wanda ya jajirce akan nasarorin al'umma da yawa. Hakika wannan abun da kuka yi, abu kuka yi na mutunci, na darajawa, abu ne wanda ya kamata a muku addu'a. Da haka Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya ƙara muku tsawon kwana, ya sa wannan auren naku mutu raba insha Allah. Allah Ubangiji ya ƙaro muku lafiya da zaman lafiya a zamantakewar ku ta rayuwa. Allah samu dace.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu, suna na Adam A. Zango.
Ni kuma Sadiq Sani Sadiq.
Ni kuma Adam Garba. Wannan shine karo na farko da aka fara haɗa mu a cikin fim guda ɗaya, kuma na tabbatar da cewa wannan shirin sai dai kun gani. Wannan shirin za mu fara ɗaukan shi yau ɗin nan, sannan za mu sake shi insha Allahu ranar Talata kenan.
19 ga watan Mai. Warai da gaske.
Da misalin ƙarfe nawa?
9 a YouTube, sai 9:30 kuma a Algaita.
Yawwa, a YouTube za ku kalli wannan shirin a cikin channel ɗin Maishadda Global Resources.
Resources.
Maishadda Global Resources, a nan za ku kalli wannan shiri da misalin ƙarfe 9 na dare. Da haka kada ku bari a baku labari. Sunan wannan shirin shine Sahiba. Za a buga soyayya. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin shine Abubakar Bashir Mai Shadda. Wanda ya bada umarni fa?
Bashir Mai Shadda.
Shi kaɗai?
Eh, duka. Cinye du.
Cinye du. Don haka kada ku bari a baku labari, za ku kalli Sahibata.
Sahibata dai.
A tawa ce fa. A gaskiya tawa.
A kai yaya ne wallahi, kai babban yaya ne. Wallahi kai babban yaya ne wallahi.
A mun raba gari. Sahibata.
La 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 la, Allah kawo mu kashe. Yau kamfanin Mubarak Allah ya karɓi babban bako.
Assalamu alaikum mutumina.
Kuma Ga shi na kamfanin Mubarak Allah.
Eh to, alhamdulillahi, ni dai wannan ba bako bane a wajena. Saboda mun daɗe, mun kai shekara nawa ma?
80 ko?
Eh, ina ganin za ta kai 80.
Yawwa, 80 muna tare.
Da 'yan watanni da satuttuka.
Da 'yan watanni, yawwa.
Eh.
Ni dama da ni da Adam duk tare muka taso.
A ƙwarai kuwa, wannan haka yake.
Yawwa.
Yau ina shagon Uban Harƙalla. Cikin ikon Allah na kawo mai ziyara ta musamman. Na farko saboda yau Juma'a. Na biyu kuma mun daɗe ba mu haɗu ba. Na uku kuma na zo in jajanta mai akan iftila'in da ya same shi.
To alhamdulillah, komai ya wuce, muna godiya. Sannan kuma dama na so ma magana sannan na gana ta empowerment din shinkafan nan. Eh, ni ban ga kaji ka Kirwa.
Yanzu Hafizu, kai wani ne zai gaya maka ni ban taɓa yin siyasa ba, kuma bana yin ta, kuma ban sha'awarta.
A'a, to ai shinkafan nan ita ba ruwanta da jam'iyya, kowanne jam'iyya kake. An ce mutanen da suka yi ba na ga kayi sharhi ma a kai.
Eh to, wannan kaga MD shine shugabanmu gaba ɗaya na Nigerian Film Corporation.
MD.
Ko ba haka ba? MD MD Ali Nuhu.
MD na shinkafa au. Wallahi na su MD shinkafa kake magana.
MD Ali Nuhu.
Okay, Ali Nuhu.
So saboda haka akwai ainihin abin da ya zo ya yi, ya duba 'yan Kannywood, ya ce to bari ya yi wani abu
Eh, ita ba akan shinkafar.
Shi ba akan shinkafa ba.
Taliya kenan. Ga yan gaskiya ko doya yayi. Ai na musan ka gaya
Ba za ka ji mutuwar sarki a baki
na. Ina ga taliya ce. Ko yan comment section ku gaya mun me Ali Nuhu yayi.
Eh, yau za su gaya.
Idan suka faɗi gaskiya za ka zo ka faɗa gaskiya.
Eh, zan zo in tantance dai.
To ko shinkafa ko taliya ko doya ko makaroni.
Eh, sai in zo in tantance ba.
Eh, sai a zo.
Matsayina na alƙali.
To sai ka zo ka duba ka fara tun yanzu.
La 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 la.
To yanzu kaga akwai 17 Pro Max, akwai 17 Air, ka gansu muna da su update update. A ciki akwai wani abu da za a yi, za a ce ka bada 99%. An cire ma 1% ka biya. Eh, kaga muna da 17 Pro Max miliyan 2.200. Kaga in aka cire 1% nawa kenan?
Eh, kaga zai zama da miliyan 2 da ɗari Da 900.
tara. Ɗari nawa? A da 100 dai, ai 1% na cire ma.
Okay, ɗaya ka cire?
Eh, ɗaya 1%.
Kenan.
Duk wanda kake so an cire ma 1%.
Eh.
Eh.
Wai hadda mu na gida?
Ai an cire tun da aka cire 1% ai biya ko
Na ɗauka farashin na gida daban.
Yanzu na ATM ɗin.
Gashi nan.
Mansura Isa gaskiya bai kyauta ba. Wannan shine maganganu da yawa na mutanen ƙasar nan, musamman 'yan arewacin Najeriya, inda ake ganin Mansura Isa ta fito tana ikirarin cewa bakin rai bakin fama za ta yi tallan Tinubu a 2027, sannan kuma babu gudu babu ja da baya. Mutane da yawa suna ganin cewa ya zai ana cikin matsanancin hali ko mawuyacin hali Mansura Isa ta zo ta ce za ta yi tallan Tinubu, kamar wannan ai abu ne wanda ma bai kamata ba. Wasu kuma suna ganin cewa a ya fa kamata, domin muna lokaci ko zamanin demokaradiyya, mutum yana da iko ko raɗi ko kuma wato ra'ayin kanshi tallata abin da yake so, musamman a siyasance. Ni a tunanina shine idan har ya tabbata cewa Mansura Isa cikakkiyar 'yan Najeriya ce, shin me kuke gani idan ta ce ga abin da ta tallata kuma ana ganin cewa bai kamata tallata ba, bayan ita fa akwai dubban mutane da suke ganin cewa za su yi tallan Tinubu a 2027? Kamar ni ne alal misali, za mu iya yin negotiation da Mansura Isa, in ce, "Mansura, za ki min tallan garin ɗan wake na da kuma maganin cire timbi duk taurin kansa a jikin mutum, namiji ko mace, domin yana da kyau, yana da inganci." Mansura ta iya cewa, "Ok sayar, zan maka wannan talla akan naira kaza da zaka biya ni." Ko kuma ta ce, "A Asahir, ba zan fa yi maka wannan tallan na garin ɗan wake da maganin cire timbi ba, amma zan iya maka tallan garin kunun tsamiya ko kuma garin alale, garin ƙosai da kuma maganin kiba da kuma cire kitse a take yanke, domin na suna da kyau, suna da inganci." Sai in ce, "Ok, to shikenan Mansura, amma in zaki min tallan wa'annan zaki hada da collagen mai da tsohuwa yarinya wanda yake gyara fatan mutum, ya sa fatan mutum ya dinga glowing cikin ikon Allah." Ya rage namu ni da Mansura Isa a yadda muka samu matsayani da ita. Saboda haka jama'a, ku zo ku sai kayayyakin nan, suna da kyau, suna da inganci, kuma kun san ba zan kawo muku abu mara kyau ba. Iya ruwa fidda kai, kowa tashi ta fashe shi. Assalamu alaikum.
Ne ya zama dole domin Dauda Kahutu Rarara ya ba wa mutane mamaki da kuma abin burgewa a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Duba da yadda yake da zumunci da ƙoƙarin faranta wa al'umma rai, mun ji daɗi yadda yi mu'amala da marigayi Rabilu Musa Ibro, wanda ni na riga na san ba bashi tsakaninsa da marigayi Rabilu Musa Ibro, wanda business ya haɗa su. Idan ban manta ba, lokacin da Dauda Kahutu Rarara ya fara zuwa gurin Rabilu Musa Ibro, ina gurin lokacin ina ɗan lasan ɗin nan tare da su Malam Dare da sauransu. Ya zo zai waƙarsa "Dawa dawa ta bare ne ba da ni ta bare ba inda ni na ya ba ba za mu. Ni ne na fara yi wa Malam Dare maganar cewa ga shahararren mawaƙin nan da yake trending a wancan lokacin ya zo gurin Rabilu Musa Ibro, za a yi masa bidiyon waƙarsa. Ina ji ko da Nasiru Daure suka zo ne ko da wane ne, na dai manta dai. Ni ne musu iso a gurin. In mai girma Dauda Kahutu Rarara bai manta ba, sai na kai su gurin Malam Dare aka yi waƙan. Tun daga nan kuma zumuncin su ya kulle, suke abotar arziki sosai. To shine wannan bayan rayuwarsa yake zuwa wurin mahaifiyarsa domin ije ya gaishe ta. Allah ya maka albarka, mai girma Dauda Kahutu Rarara. Wannan shine abin arziki da kai da mutanenka, Sayyada Aisha Humaira, domin ita Aisha dama yan mu ce kuma ta mu ce ta Kannywood. Amfanin auren yan Kannywood din kenan, domin suna tuna da gidansu da yan uwansu da ahalinsu. Muna jin daɗi, muna kira ga dukkan al'umma da jarumai da sauransu, ku daina ɗauko mana mata a waje, ku dinga ɗauko mana mata na cikin Kannywood ɗinmu domin a dinga samun a gudu tare a tsira tare. Fatan alkhairi, muna tare da kai mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Dauda Kahutu Rarara, da abin da kai na alkhairi, yabon gwani ya zama dole, daga ko ina yabanka ake yi sarki. Allah ya ja da ran sarki.
Allah ya ƙara lafiya sarki, Allah ya ƙara daraja. Wannan tafiya tamu muna tare triple, ana tare. Allah ya ba mu sa'a.